Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani, kashi na 66. Idanunsa a kanta, yana jin yadda soyayyarta take ƙara shigarsa, saboda yadda take nuna masa kulawa abin yana matuƙar burge shi. Ya so tafiya yanzu, to amma ba zai iya gwale ta ba. Ta zare hijabin kanta, doguwar rigar da ke jikinta ta bayyana. Ido ya zuba mata, sai ta ji kunya ta kama ta, da sauri ta wuce kicin. Murmushi ya yi, ya rasa sai yaushe zai cimma burinsa akan Ummul Khairi. Da haka ya kwanta akan gadonta yana ta sake-sake, a haka bacci ya awon gaba da shi. Ta gama haɗa breakfast ɗin ta shigo. Ganin bacci ya ɗauke shi ta ji tausayinsa. Tabbas akwai abin da yake damunsa wanda ba zai rasa nasaba da zuwan anti ba. Dan duk da bata jiyo abin da suke faɗa ba, tana ji kamar hayaniya ce. Da sauri ta fara rage kayan jikinta ta faɗa toilet. A gurguje ta yi wanka ta fito. Tana shiryawa ya farka, ya ɗan buɗe ido a hankali, yana kallonta ta cikin madubin. Dan ta juya masa baya, tana ta faman shirinta. Shi kuwa daga inda yake kwance yake ta ƙare mata kallo ba tare da ta sani ba. Ta gama shafe-shafenta ta sa pants da underwear. Za ta sa bra sai ta ji kamar ana kallonta, ta yi saurin juyowa. Yana ganin za ta juyo sauri ya rufe idanunsa. Ganin idanunsa a rufe ta ci gaba da shirinta, shi kuma ya ci gaba da kallonta. Ta ɗauko doguwar riga za ta saka ya kasa haƙuri, ya miƙe ya nufi inda take. Sai ji ta ya rungume ta. Ta cikin madubin suka haɗa ido. Ta ji kamar ƙasa ta buɗe ta shiga ciki don kunya, don bai taɓa ganin ta a haka ba. Za ta zame ya riƙe ta gam, lokaci ɗaya suka zube a kan gado, sai ta sa masa kuka. Dole ya sake ta ta miƙe da sauri ta ɗauko rigarta ta sa. Yana kwance kan gadon idanunsa a rufe ta gama. Ta ce, "Uncle, mu je ka karya." Ya yi mata banza. "Uncle, uncle." Ta san kuma yana jin ta, sai ta zauna shiru tana kallon sa. Ya miƙe zai bar ɗakin. Da sauri ta sha gabansa, "Me kuma na yi maka?" Ya yi mata duban kin ma raina min hankali. Matsa na wuce, ya faɗa a fusace. Sai ta rungume shi tana kuka. Shi ma kuma sai ya ji jikinsa ya yi sanyi. Ya riƙo hannunta suka dawo kan gadon suka zauna. To me kuma na kuka? Ba kai ba ne? To ya isa, me kike so? Mu je ka karya. Idanunsa a kanta. Ke kina so a miki abin da kike so amma ke ce ba za ki abin da wani yake so ba ko? Na fa yi haƙuri Ummu. Idan ba ni ba babu wanda zai ɗaga miki ƙafa har yanzu. A ce kusan shekara 2 kenan amma ban san makomata ba. Kanta a ƙasa bata ce komai ba. Zai ƙara magana ta ce ka yi haƙuri. Na yi Ummu, mu je na karya na tafi lokaci na tafiya. Suna falo suna karyawa suna hira har ƙarfe 9 ya miƙe. Tsaraba kina nan akan gado. Ta dube shi tana murmushi. Na gode. Shi ma murmushin yake yi. Zan tafi. Ta matsa ta ɗan rungume shi, ya sunkuyo da kansa ya sumbaci kuncinta. Ya ji daɗin hakan. Very good uwar alkhairi. Ya juya ya fice. Ko ɓangaren anti bai kalla ba ya fice daga gidan. Abin hawa ya nema ya tafi gidan Musti, ya ɗauke shi suka nufi gidan Baba Ƙarami. Dan ba zai iya tafiya bai ga Sultan ba, saboda wannan karan ya shaƙu da yaron da yawa. A ƙofar gida suka tsaya. Musti ya ce ba za ka shiga ba? Ya ɗan yi shiru. A da bai so shiga ba. Ya so ya waya a kawo masa yaron. To idan yi haka ya nuna musu har yanzu akwai wani abu a ransa kenan, bayan ya ce musu komai ya wuce. Da wannan tunanin ya nufi cikin gidan. Fatsin Hajiya Amina ya nufa, ba kowa a falon. Sallama sai sa Hajiya ta leko. A'a, Ahmad ne? Ita ma ta yi mamaki, dan rabansa da gidan tun sanda wannan abin ya faru. Yana murmushi ya ce ni ne. Ya tsuguna yana gaida ita, ta amsa tana faɗin, ba dai har tafiya ba. Eh wallahi Hajiya, gara na koma gurin aiki. Na jima ba na can, gaskiya kam, to Allah ya taimaka. Sultan fa, yana gurin uwarsa, ya miƙe ya nufi ɗakin. Tun da ya nufi ɗakin yake jiyo ƙamshin turarenta. Ta wannan gefen tana burge shi, ya tura ya shiga ɗakin. Sanyin AC ya gauraye ɗakin. Suna kwance dukkaninsu bacci suke yi, dan ɗakin ma ba wani haske sosai saboda ƙwan wutar a kashe yake. A hankali ya ƙaraso har gurin gadon. Sultan yana jikinta, jin ana jansa ta buɗe ido da sauri, saboda duhun ɗakin bata gane ko waye ba, sai gani ta an ɗauki Sultan. Za ta sa ihu ya ce ke ni ne fa. Ta muryar shi ta gane shi, amma duk da haka sai ta kasa yadda, ta miƙe da sauri ta je ta kunna wutar ɗakin. Tana haske ya gauraye ko ina. Idanunsa a kanta sai kuma ta ji kunya ta kama ta saboda rigar da take jikinta. Ta kashe wutar tare da shigewa toilet. Har lokacin Sultan bacci yake yi. Ya soma tashinsa a hankali. Babana, daɗi zai tafi, tashi mi sallama. A hankali yaron yake buɗe ido. Ɗakin duhu, da haka ya miƙe ya fito falo. Aiko yana ganin sai ya fara murmushi. Dama jiya ya daɗe yana kukan ya tafi da shi aka samu da ƙyar ya haƙura. Jin motsin ya fice yasa ta fito da sauri. Ta fara shiryawa hankalinta na kansu. Tana faɗin kada dai ya tafi min da yaro. Tana gama kimtsa ta sa hijabinta dogo har ƙasa, irin mai rigar nan mai hannu.
Ta ɗaura ɗan kwalinta, shi ma yayi kyau. Suna falo shi da ɗansa da Hajiya, inda yake tambayar ta Baba Ƙarami, ta ce yana fatsin Anta Hasiya. Ƙanshin da ya ji ya ɗago kansa. Aisha ce ta nufo shi. Shi kam yana so ya ga mace cikin hijab. Ta yi masa kyau, amma sai ya kau da kansa. Ta ƙaraso ta zauna. Daɗin Sultan, ina kwana? Lafiya, ya amsa ba tare da ya kuma kallon ta ba. Ya miƙe. Hajiya, bari na je gurin Baba na wuce, Musti yana waje yana jira na, shine zai kai ni airport. To Allah ya tsare hanyar Ahmad, ya sauke ka lafiya. Ya amsa da amin yana ficewa, inda Aisha ta bi bayansa. A tare suka shiga ɓangaren antin. Baba yana falo jin sallama Ahmad ya washe baki. Yana murmushi ya zo ya zauna kusa da shi, yana gaida shi tare da tambayarsa jiki. Da sauƙi Ahmad, Allah ya maka albarka, ya sa ka gama da duniya lafiya. Kansa a ƙasa ya ce amin. Anti ta fito suka gaisa. Baba ya miƙa Sultan hannu ya ki zuwa. Yana murmushi ya ce Ahmad dai tafiya zai ya bar ni da kai a gidan nan. Ya miƙe yana faɗin zan wuce baba. Ya dire masa 100,000. Ba zan karɓi kuɗinka ba Ahmad. Abin da kai mana ma ya isa. Bai saurare shi ba ya fice. Fatsin Hajiya Rabiya nufa suka gaisa. Saratu kawai ya tarar a gidan, ragowar yaran da sun tafi makaranta. Ya sa hannu a aljihu ya ɗauko waya ya miƙa mata, ta fara tsallen murna. Na cika alƙawari ko? Eh yaya, na gode. Wai me yasa ba kya zuwa gurin Ummul Khairi ne? Ta yi shiru. Ki dinga zuwa, kin san fa yanzu ta zama wani sashe na jikina. Ina jin ta sosai a raina. Aisha ta kawar da kanta bata ce komai ba. Ta san da ita yake. Ta daina damun kanta, dan ta lura ne ma yake ya mai da ita mahaukaciya. A tare suka ƙara fitowa ya dube ta fuska a ɗaure. Wai menene kike ta bi na ne? Ita ma ta ɗaure fuska. Ka san ba kai nake bi ba. Ka bani ɗana ka gani idan zan ci gaba da binka. Yayi murmushi, ɗanki fa kika ce. Eh mana, ko wani ne ya haifa min shi. Oke, to bar na nuna miki na fiki ƙarfi a kansa. Sai yayi hanyar waje, da sauri ta sha gabansa. Dan Allah ka yi haƙuri. Yayi dariya, ashe dai kina tsoro. Babana, je ka bari na tafi. Sai ma ƙara kwantar da kansa da yaron yayi a jikinsa. To kin gani ko? Kin san ni na fi ki ƙarfi a kansa. Da ma baka zo ba wallahi, dan jiya da ƙyar muka samu ya daina kuka. Yanzu ma kuma abin da zai faru kenan. Ya dan jiransa ya sosu, ya daure fuska. Je ka babana, saura 'yan watanni ka dawo gurina. Ya miƙa mata shi ya waje da sauri, dan baya so ya ji kukan yaron. Amma kuma dole yana jin yana kukan haka ya fice. Aisha ta bi shi da kallo. Ita ba kukan Sultan ne damuwarta ba, illa kalmar da Ahmad ya faɗa. Ta ji hawaye na bin kuncinta. Wallahi ba wanda ya isa ya raba ni da ɗana. Tunda suka taho ba wanda ya magana. Can Musti ya ce, wai lafiya da kanka wani iri? Ya ɗan yi murmushin yaƙe, me ka gani? Ina tambayar ka kana tambaya ta. Musti, abubuwa sun min yawa. Yanzu haka na rasa wanne zan yi. Ka san jiya mari biyu aka yi min? Mari Ahmad, waye da marin gardi kamar ka? Magana ta so bashi dariya dai ya dake. Wanda ya isa da ni. Kai kanka ka san idan ba wanda ya isa da ni ba, waye zai mare ni na ƙyale shi? Wallahi babu shi. Haka ne, to dan Allah waye mare ka? Ko dai Ummu ce ta maka marin soyayya? Ya faɗa yana zolayarsa. Ya yi murmushi sanda ya tuno da yarinyar. Saura kiris ya kawo ƙarshen kunyan nan tata. Anti Fati ce ta mare ni. Kai, akan me? Wai da na kai Baba Ƙarami asibiti. Gaskiya bata kyauta ba. Ai hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. Duk lalacewar naka naka ne. Ni kaina na jawo shi da takaicin abin da suka yi maka. Amma kuma ai ba za a ce ba za ka taimaka musu ba tun da ƙanin mahaifinka ne. To kai ma dai ka faɗa, wai na munafunce ta na tafi ban gaya mata ba. Au, kai da baka sanar da ita ba? Ban gaya mata ba Musti. Dan idan na gaya mata ma ba za ta taɓa bari mu tafi ba. Ƙarshe da faɗa za mu rabu, shi yasa ban gaya mata ba. Shine ta zo tana min faɗa. Har da cewa Baba Ƙaramin mara mutunci, ni kuma abin da ya ɓata min rai kenan. Kai kuma kai mata rashin kunya sai ta mare ka. Yayi shiru. To ina haka ne kai ma baka kyauta ba. Saboda ita fa anti faɗan kanka take maka. Shi fa Baba Ƙaramin ba abin da ya mata. Abin da ya maka ne mata ciwo har ta faɗa hakan. Bai dace kai maka gaya mata magana ba. Maganganun Musti sun sa jikinsa ya yi sanyi. Sai yanzu ya ji abin da ya yi wa antin bai kyauta ba. Amma Musti ita ma fa ta san dole maganar nan za ta mun ciwo. Haka ne, amma sai ka dake. Bai dace ka gaya mata magana ba. To shi kenan, za a gyara. Bayan Ummul Khair ta gama gyara fat ɗinta, ta nufo fat ɗin anti. Tana falo tana karyawa, sauri take yi za ta tafi gurin aiki. Ta amsa Ummul Khair sallamar da ta yi, ta shigo tare da gaida ita. Ina Khadija? Tana ɗakin su. Ta nufi ɗakin. Kin baro mijinki shi kaɗai kin zo nan zaki? Anti ya tafi ai. Ta daɗe kwaf ɗin shayin a sanye. Kika ce ya tafi? Eh, ya tafi tun safe. Ta ji ranta ya ɓaci. Yanzu dama Ahmad zai iya tafiya bai mata sallama ba? Abin da bai taɓa yi mata ba kenan. Ta tuno da faɗan da mijinta ya dinga yi mata akan abin da ta yi wa Ahmad ɗin. Ita ma sai yanzu ta ga cewar bata kyauta ba.
Ta shiga ɗaki ta ɗauko jaka da mayafi ta fice. Kano Ahmad ya fara sauka don gaskiya yana kewar mace a kusa da shi. Sai da ya zo Kano ne ya kira Alhaji Suraj yake sanar da shi ya dawo. Tarba mai kyau ya samu daga gurin Halima. Shi kansa ya yi mamakin yadda ta amshe shi. Da daddare suna falo suna hira, hankalinsa yana kan antinsa. Ya san ba za ta ji daɗi ba idan ta ji ya tafi bai mata sallama ba, tunda ba haka yake yi ba. Ya ɗauko waya zai kira ta, sai ga kiranta. Da sauri ya ɗaga ya mata sallama, ta amsa. Ahmad, me yasa ka tafi baka yi min sallama ba? Yayi shiru. Wato dan na gaya maka gaskiya ko? Duk abin nan saboda kai nake yi. Baba Ƙarami bai taɓa min laifin komai ba. Abin da ya maka ne min ciwo har na faɗi haka. Amma tunda baka so shikenan, na daina shiga tsakaninku. Tunda shi ya fi ni a gurinka. Sannan ki yi haƙuri anti. Wallahi ko baki kira ni ba ina da niyyar kiran ki na baki haƙuri. Dan sai da na taho na ji ban kyauta ba. Ta ɗan yi shiru, shikenan ba komai, ya wuce. Kwanansa 2 suna soyewa sannan ya wuce Abuja. A ranar da ya dawo bai ga Yasmin ba sai dare. Ya fito daga wanka ya ji motsinta a falo. Farar jallabiya ya sa ya fito. Tana zaune, gefenta wani ƙaramin plate ne. Yana murmushi ya ƙaraso ya zauna. Sanda zuwa, ya mi jikin? Da sauƙi alhamdulillah. To Allah ya ƙara lafiya. Ya ce amin. Me aka kawo min? Dambun nama ne. Na yi wa Abba ne shine na ɗebo maka. Ki ce kina girki. Ta dube shi. Ai babu abin da nake so irin girki. Tab, na iya kalar abinci daga na gargajiya har na zamani. Da kyau, amma fa kin kyauta wa kanki. A ransa ya ce, me ake da mace wadda bata iya girki ba irin Aisha? Ya zauna ƙasa yana faɗin baki ce ina tsaraba ki ba. Kai da ka je jinya mara lafiya ina wata tsaraba. Ai kuwa na yi tsaraba, ba laifi. Da na fita sai na rasa me zan kawo miki, amma dai na siyo miki abu ba mai yawa ba. To duk da ban gani ba na gode. Da za ta tafi ya ɗauko kayan ya bata, ta dinga godiya ta fice. Washe gari ta fito za ta je gurin aiki. Cikin tsaraba da ya mata ne ta sa doguwar riga, yayin da ka san an gwada ta, ta yi mata kyau cif jikinta, ta yafo mayafinta. Yana zaune yana breakfast ta shigo ɗakinsa. Idansa a kanta ya gane rigar, ta zo ta tsaya a gabansa, har da riƙe gugu. Na yi kyau? Yana murmushi ya ce kin yi kyau tawa. Sannan ta zauna tana gaida shi. Wurin aiki zan je na ce bari na fara zuwa na nuna maka. Ai kwa dai kin kyauta. Amma dai hijab zaki saka ko? Ta ɗaure fuska. Haba Ahmad, ai kayan da ya kama ni nake sawa hijab. Ta miƙe, dube ni fa, ta ina ya kama ni? Kana ganin sai yawo nake yi a cikinta. Ya dan rage fara'a shi. Amma in kin juya baya ai tana nuna shatin bayanki. Sannan da ya isa, bari na je na canza kayan gabaki ɗaya. Shikenan? Ya ce da ma ya fi. Ta fice, ya bi ta da kallo. Baba Ƙarami ya ziyarci gidan Alhaji Buba don ya masa gaisuwa, sannan ya ji ko an samu wanda ya san wanda aka tura wa kuɗaɗensu. Yanayin da ya tarar da matan mamacin ya bashi tausayi, dan su ma suna cikin halin babu. Dan yanda ya dinga sai da kadarorinsa, shi ma haka ya sai da komai nashi. Dan shi kam har ya fi Baba Ƙarami shiga halin babu, saboda shi ya fi shi iyali. Saɓanin Baba Ƙarami da bashi da yawan yara kamar nashi. Haka ya dawo jiki a sanyaye, ya tara matansa yana sanar da su abin da ya faru. Hajiya Amina ta ce, shi yasa da kake ta sai da kadarorinka nake cewa kada ka siyar duka, kake jin magana ta. Ga irin ta nan. A'a Amina, kaddara ce da bata wuce ranarta. Hajiya Rabi ta ce gaskiya kam wannan rubutaccen abu ne daga Ubangiji. Sai dai mi fatan Allah ya kawo mana mafita kawai. Anta Hasiya ko cewa tai Allah ya kyauta. Shiru suka yi kowa da tunaninsa saboda a yanzu Baba Ƙarami ba shi da komai sai gidan da suke ciki. Motarsa an sai da ita a lokacin jinyarsa kafin zuwan Ahmad. Sun daɗe suna tattaunawa tare da neman mafita, dan mai iyali kamar shi zama haka ba zai yiwu ba. Ta gama shirin ta tsaf ita da ɗanta, tana sanye da hijab ɗinta har ƙasa, ta nufo gurin motarta. Ta buɗe ta ajiye Sultan, sannan ta buɗe gaba ta shiga ta zauna, ta tashi motar inda mai gadi ya buɗe mata ƙofa ta fita. Gaba ɗaya ma'aikatan gidan sun gudu, mai gadi ne kawai ya rage. Tana tafa tana tunanin mafarkinta na jiya. Tunda suka dawo daga jinyar mahaifinta kullum sai ta yi mafarkin Ahmad, amma mafarkin jiya ya fi tsaya mata a rai. A yanzu burinta na duniya guda ɗaya ne, shine ta koma wa mijinta. To ta yaya? Tunda dai ta san babu hakan sam a ran Ahmad. Idan ta tuna hakan tana shiga tashin hankali sosai. Tana shiga ofis ɗinta ta ajiye jakarta ta nufi ofis ɗin Usman Gemu. Yana sunkuye rubutu yake yi a wasu files, ya ɗago kansa. Yana ganin ta ya zuba mata ido, yana murmushi, ya ajiye biron ya soma tafa hannunsa. Yayi Mrs. Ahmad Jamil. Ta soma murmushi ta ƙaraso ta zauna. Kin ganki kuwa? Haba, ko kefa? Da kin rame kin yi duhu kamar baki ba. Kawo shi, ya karɓi Sultan da ke hannunta. Ba ke ba, har yaron nan yayi kiba yayi kyau abinsa. Kanta a ƙasa ta soma gaida shi. Amma dai kun daidaita ko? Sai maganar mai da auren ku.
Ta taɓe baki. Babu ko ɗaya banda baƙin cikin da ya dinga cusa min a can. Ya rage fara'arsa. Ba na son ƙarya, Aisha. Ba wanda zai ganki ya ce kina cikin damuwa. Ke dai kawai ki gaya min gaskiya. Ta sanar da shi dukan abin da ya faru, ta ƙara da faɗin, ya sayo matansa tsaraba, har wanda bai aura ba. Ya sayo Hajiya da ƙannansa, amma ni ko abin da ba a so ba a siya min ba. Sai idanunta suka kawo ƙwalla. Kada ki kuka, ƙanwata. Tunda har kin bashi haƙuri ke da Daddy ya ce ya haƙura, to an kusa zuwa gurin. Ke ki gode wa Allah Ahmad yana son ki. Kin san me yasa ya ki siya miki komai? Ta ɗago kanta tana kallon sa. Saboda kada ki ce har yanzu yana son ki. Idan kika duba, yana yin komai ne da taka tsantsan. Kada ki ɗauka yana son ki, tunda hakan yake ƙoƙarin nuna miki. Yanzu haƙuri zaki, insha Allah kin kusa koma hannun masoyinki. Bata san sanda ta saki murmushi ba. Da kuwa na ji daɗi wallahi, jiya har mafarkin sa na yi. To idan mafarkin kin koma ɗakin ki kika yi, to mafarkin ki ya kusan tabbata. Har ranta ta ji daɗin abin da ya faɗa mata.
Ta ɗan rage fara'arta. Amma kuma ta yaya zan samu cikar burina? Ki kwantar da hankalinki. Kin san dama na taɓa ce miki zan taimaka miki. To ina nan akan bakana, zan taimaka miki. Bukata ta kawai ki kwantar da hankalinki.
A ranta ta ce, ta yaya za ta kwantar da hankalinta idan har bata ji an ce an maida aurenta da shi ba? Tashi mu je na nuna miki aikin da yake jiranki. Ta miƙe, shi ma ya miƙe ɗauke da Sultan. A nitse take aikinta, don zuciyarta ta yi fari tas da maganganun Usman. Tana ji a ranta kamar mata koma gurin Ahmad ne. Sanda ta dawo gida ta iske Sumayya a gidan, cikin mamaki take dubanta. Dan ta yi ƙiba har da kumatu, sannan ta yi haske, ta ƙara kyau. Ke, ki ce ba jinya kika je ba, hutu kawai kika je. Ta kalli kanta tana murmushi. Wai me yasa kowa yake cewa ta yi kyau ne? Amma ko a fuska Ahmad bai taɓa nuna mata ta yi masa kyau ba. Ta zauna a kusa da ita. To ya mai jikin? Na je na dubo shi ai. Wallahi na ga Daddy da sauƙi sosai. Yanzu ko gudu zai iya yi. Allah dai ya saka wa Ahmad da alkhairi. Tana murmushi ta ce kowa haka yake ta sanya masa albarka. Ai kuwa za ta bi shi don yayi bajinta. Kun daidaita dai ku? Ina fa? Ta fara sanar da ita abubuwan da suka faru. Ita ma irin abin da Usman din ya gaya mata ta gaya mata. Hakan ya sa ta ji ta samu kwanciyar hankali da sa ran za ta koma gurin mijinta. Wata ɗaya cif da dawowarsa abin duniya ya damu Baba Ƙarami, saboda yaransa sun zo masa da ƙorafin school fees, ya rasa ya zai yi. Abincin ma da yake takama da shi yana ajiyewa da yawa ya kusan ƙarewa. Shin gurin wa zai je ya kai kukansa? Duk yawan abokanansa da mutanen arziki da yake tare da su, babu wanda ya duba halin da yake ciki ya tausaya masa. Bayan dawowarsa sun zazo yi masa ya jiki, amma ba wanda ya bashi sama da 20,000. Dan mutum ɗaya ne ma ya bashi 20,000, daga mai biyar sai mai 10. Damuwa ta fara yi wa Baba Ƙarami yawa. Kullum yana cikin tunanin yadda zai yi. Idan ya damu kansa da tunani har sai ya ji kansa ya fara masa ciwo. Yau kwana 3 yana fama da ciwon kai. Aisha ce ta kai shi asibiti. Suka tabbatar da jininsa ya hau. Da suka taho hanya ta dinga masa nasiha akan yayi haƙuri, komai zai wuce. Uwata, kin ga damuwa ta bi ce. Kin ga yara sun fara magana school fees, kada a koro min su. Sannan abincin gidan ya kusan ƙarewa. Daddy, kada ka damu, akwai kuɗi a account ɗina. Ina jin zai isa a biya wa yaran school fees. Magana abinci, idan na yi albashi na wannan watan sai a siya, ko da ba yawa ne. A ransa ya ɗan ji sanyi. Uwata, Allah ya miki albarka. Amin. A ranta tana faɗin babu abin da ba za ta iya yi wa dadinta ba, don ita ma ya bauta mata. Duk abin da ta ce masa tana so yi mata yake yi, don me ita ba za ta yi masa ba? Yanzu Aisha ita ce gidan, ko wani abu ake so ita ake tambaya, idan tana da shi za ta bayar. Baba Ƙarami kullum yana gida, sai dai a girka a bashi. Da wuya a tambayi Aisha kuɗi ta ce babu, dan duk wata Ahmad yake turo mata da kuɗin Sultan. Kuma lura da halin da suke ciki yasa ya ƙara mata akan yanda yake bata. Alhaji Suraj ya kira Ahmad akan lalle ya turo magabatansa a yi magana aurensa da Yasmin. Ba wai baya son aurenta ba ne, faɗan anti yake gudu. Duka duka yaushe ya auri Halima? Har yanzu bata shekara ba, a ce ya ƙara auren wata? To amma bai da zaɓi. Dole ya sanar da ita a zo a yanke magana. Da yake an kusa fara azumi, ya ce idan ya zo sallah sai ya gaya musu, bayan sallah sai a zo tambaya. Ta ko ina kasuwancin Ahmad yana tafiyar masa normal, gidan mansa ma ya zama biyu, ga manyan shagunansa da ke cike da kaya a Katsina da Kano. Sannan an gama ginin gidansa, wanda da kansa ya tsara yadda za a yi masa. Ya rufe abinsa dan ba yanzu zai tare ba, mai gadi ne kawai yake kwana a gidan. Yana da filaye a Katsina guda biyar, a Kano yana da gidaje biyu, duk shekara yana karɓar kuɗin haya. Sannan ga gidansa da ya gina a ƙauye, inda idan ya je a nan zai dinga sauka shi da iyalinsa. Ya je ya gani, har an zuba furniture da kayan kicin. A yanzu babu abin da zai ce da Allah sai godiya, don ta ko ina Allah ya buɗa masa, saboda ba shi ba ma, wasu ya janyo su suna cin arziki.
Dan Musti da Khalifa suna ƙarƙashinsa, yanzu haka Khalifa har ya turo magana aurensa da Khadija. A Kano ma akwai ƙanin Hafsa wanda yake tsare masa shagonsa. Shi ma ta ƙarƙashinsa har ya fara neman aure. Ga Mamman shi ma ya dawo Kano ga baki ɗaya. Shi da ƙauye sai dai ya je ganin mahaifiyarsa. Dan san da ya je duba Baba ƙarami ma, sai da ya ƙarasa ƙauyen ya kai musu tsaraba niki-niki. Su ma sun ji daɗi suka dinga sanya wa Ahmad albarka, dan sun san ta dalilinsa ya samu komai.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.